Ƙara guzuri da shi na fuskantowa, ga kuma wanda suka taho tare da malam sai ya kai ma barka da zuwa da dukkan da kowa, dukan mu baki ɗaya. Mu saurari jawabi ga Maulana Sharif nan, ga kuma liman, ga kuma dai sauran uwa kamar yadda aka ji. Za mu ji wani fawaid ɗin da za mu ƙara guzuri da shi na da za mu ƙara zage ɗamara a cikin wannan aiwata mai albarka. Akramakumullah. Tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، رضي الله عن أصحابه ذوي القرب والتبان الذين فازوا برؤية النبي المختار، ورضي الله عن القطب المختوم وبرزخ المحمدية وقطب الأقطاب الشيخ السيد أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن خليفة أبي العباس مؤلف كتاب كاشف الإلباس الشيخ السيد إبراهيم إنياس، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن والاهم ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, wato ya ishe mu iya abin alfahari zama tare da waɗannan 'yan uwa masu albarka da waɗannan fuskoki masu albarka, inda aka zauna ake karanta littafin Allah, babbar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kitabun azizun ko min azizin munazzal ala a'zamil arsali man la lahu sharwa, littafi mafi girma da aka saukar ga annabi mafi girma, annabi da baya da makamanci, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan wata da muke fuskanta na Ramadan, shi ma wata mai alfarma. To alhamdulillah, wato iya duk abin da za a faɗa bai wuce abin da zuciya take ji na daɗi da murna wanda na faɗa a wani maulidi da muka yi kwanaki can, kuma zan sake maimaitawa a wannan munasaba. Abin da na faɗa a wancan maulidi, da kusan ni ne na jagoranci maulidin, aka bani damar in gayyaci malamai kuma in ba su maudu'ai wanda za su tattauna. To na daga cikin waɗanda na gayyata shi wannan ɗan uwa mai albarka, Ashabu Zarif, matashi jajirtacce mai himma. Abinda na faɗa a wannan lokaci shine na maimaita irin abin da a shugaban jami'ar Azahar ya gaya ma Shekul Islami lokacin da Shehu ya gabatar da muhadara a gaban ainihin malaman duniya. Aka ce maka Azahar dai, to magana malaman duniya ake yi yawa, ko ina kuma sai ya zama baya. Sai shi ne da ya tashi jawabin shi sai ce to muna kyakkyawar raja'i na mustaqbal na musulunci da al'ummar musulmai matuƙar akwai irin waɗannan bakin a cikin, yana nufin Shekul Islami, matuƙar akwai irin waɗannan bakin a cikin al'ummar musulmi, to muna kyakkyawar raja'i ga musulunci da musulmai bisa ci gaba da za a samu na ban mamaki a cikin al'ummar musulmai. To shine wannan abin na maimaita, na ce to muddin a cikin sha'aninmu na tafiyar ɗariƙa muna da irin waɗannan matasa jajirtattu waɗanda ina ka fito? Harkar neman ilimi. Ina za ka? Harkar neman ilimi. Yanzu ma me kake? Harkar neman ilimi. To muddin muna da su, na maimaitawa, mu dai a nan Sabon Gari muna da kyakkyawan mustaqbal cikin abin da ya shafi sha'anin ɗariƙa, saboda alhamdulillah, kamar yadda Maulana Shekul Islami Sheikh Ibrahim ya gaya mana cewa da yake maganan jawo hankalin mutane da musu nasiha akan su riƙe sha'anin ɗariƙa, da ya ce nasihatu minni ila ikhwani faltumsiku ɗariƙatar Tijani, ya ce sai ya ce ɗariƙa mabil fadli war ridwani, sai ce usisa bis sunnati wal furqani, an assasa ta da sunna da kuma alqur'ani, an assasa ta da sunna da alqur'ani. Sannan Maulana Shekul Islami wasu da Maulana mu in Shekul Islam ya ila yau na nabi Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya gaya mana cewa idza samitum anni shay'an fakhuzuhu bi idza samitum anni shay'an fadinuhu bi mizan shar'i, ko amma wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. In kuka ji ni Ahmadu dan Muhammadu na an ce na faɗi wani abu a cikin addini ko a cikin sha'anin ɗariƙa, to ma'auni ku na farko shine ma'auni na shari'a. Ku auna shi da shari'a. In yayi daidai da shari'a, to ni ne na faɗa, magana ta ce, ku yi aiki da shi kawai. In ko ya saba da abin da shari'a ta zo da shi, to ku aje, ba magana ta bane. To kaga kai tsaye abin da shi muke ce mana, Kawai ku tashi ku je ku nemi ilimi kawai. Ko kawai magana abin da ta kunsa kina cewa aka yi faka wani magana da ma'auni na shari'a. Ma'auni na shari'a fa shine fa alqur'ani da hadisi. To alqur'ani kafin ka kai ga ka fahimce shi yanda zaka iya auna wani abu ka gane bai saba da shi ba, kai ka san magana ba kaɗan ba ce. Ko haka nan misali abin da ya shafi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi mata fahimta na gaske kafin ka kai ga misali kafa hujja da ita. Ɗazu bayan sallar magariba nake magana akan wani hadisi misali da ake magana, wanda mutanen da ɗan uwa Malam Ahmad ya dan fara magana akan su, wanda suka fara zuwa makaranta suka daina ɗin nan. Akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka ji kiran sallah alhali a halin ɗayan, a hannun ɗayan ku akwai ruwa, ko kar ya aje ruwan nan har sai ya biya buƙatarsa da wannan ruwa. Sai suke kafa wannan hujja da cewa to ko ji kai ana kiran sallah na as-salatu khairu minan nawmi, da ruwa an ka ci gaba da shan kayan ka kawai, ruwa ko ma abinci haka duka ka ci gaba da sha. Hujja wai wannan hadisi. Alhali wannan hadisin ka kalle shi ta kowace fuska, matsalar kawai da zai kafa hujja ya lalata wa mutane azumi da wannan hadisin, wanda ya fara zuwa makaranta ya daina. Amma idan ba haka ba, idan ka kalli hadisin da farko gaba ɗaya, abin da manzo Allah ke magana a cikin hadisin babu maganar azumi na farilla ko na tadawwi akan maganar hadisin. Bai da alaka da maganar azumi tukuna, ballantana a istidlali da shi wajen ɓata wa mutane azumi. Na farko kenan. Na biyu, abin da malamai suka tabbatar, hadisin ba ingantacce ba ne ba, ba ingantacce ba ne ba. Shi ko hadisi da ba ingantacce ba, ba inda za ka kafa hujja da shi a babin ahkam. Ko ana kafa hujja da hadisi ne ingantacce ko hadisi hasani a babin ahkam da babin aqida, ko amma idan ya shafi babin fada'il ne, Imamun Nawawi ma gani yake ittifaki ne, wa qad ittafaqa al-hufaz ko ala jawaz al-amal bil hadith ad-da'if fi targhib wa tarhib wal fada'il. Anan shi yana ganin ma ittifaki ne, duk da Albani shi yana ganin a ba ma za a aiki da hadisi da'ifi ne. To amma kuma ga abin mamaki, almajiran su ne ke kafa hujja da wannan hadisi da'ifi suna lalata mutane azumi. To taslimul jadali aje ma ya inganta kai tsaye in ka ɗauki ayar Alƙur'ani da Allah subhanahu wataala ke cewa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Hadisin sun yi baran-baran da wannan ayar, saboda hatta tafidul gaya ko in dai alfijir yake to maganar ci ko sha da ya kau, ko ba haka ba? To shi ba hadisin ya ce a ko da mai kiran sallah na kiran sallah ka ko alfijir ya ke, to ni mai kiran sallah na kiran sallah da tuwonka a ka ci gaba da ci. Ya za a yi maganar annabi ta saba da ta Allah subhanahu wataala? Ai ma'aunin farko a wajen tarjihin hadisi kai saba da alqur'ani. In ya saba da alqur'ani ba maganar annabi ba ne, shi annabi yana bayani ne kan maganar Allah ai. To kuma sai maganar shi ta saba da ta Allah. To saboda haka ina maimaitawa, a gaskiyar magana muna da kyakkyawan mustaqbal a cikin sha'anin ɗariƙar Tijjaniya da Faida Ibrahimiyya a cikin wannan anguwanni namu ko a wannan local government namu gaba ɗaya, kasancewar jajirtattun matasa da muke da su waɗanda suka jajirce wajen abin da ya shafi sha'anin neman ilimi. Kamar yadda shi ilimi shine yake jagora akan dukkanin kowane aiki. Al'ilmu khairu ma bihi tahalla ko li'annahu wasful ilahi jalla, kamar yadda shi ɗayar fairan mai yake faɗa, babu abin da za ka yi ado da shi sama da ilimi. Eh, babu abin da za ka yi ado da shi sama da ilimi. Me yasa ya ce ilimi sun fa Allah ne fa yadda ya baka aro? Li'annahu wasful ilahi jalla. Ko yadda ɗaya Shau Ɗahiru fai a ba Shau Ɗahiru mai fairan ba shine mai wannan baitin. Malam mai tafuttu yana da ɗa, ya yi ta ƙoƙari ya rage karatu, sunan mu ɗaya da yaron, sunan shi Abubakar. Ya yi karatu ya ki, shi kuma malamin ga karatu kamar ruwan sama. Sai kira yaron ya mai nasiha haka, ya mai faɗa, ya mai faɗa, amma fa ba da Hausa yake faɗan ba, a da Larabci, da Larabci ma da baitocin waƙa yake irtijalin su a take. A take yake irtijalin baitocin, ya mai faɗa da su. Yana Ababakarin da autuka lau ajabta ila ma fihi hazuka lau aqalta ila ilmin takunu bihi imaman muta'an in amarta wa in nahaita. Yace Abubakar, na kira ka, ina ma Ababakar da autuka lau ajabta ila ma fihi hazuka lau aqalta. Yace Abubakar, na kira ka zuwa ga abin da rabonka na duniya da lahira yana cikin shi. Abubakar, ina ma dai da kana da hankali. Yace ila ilmin takunu bihi imaman muta'an in amarta wa in nahaita. Abubakar, na kira ka zuwa ga ilimi wanda zaka zama to shugaba jagora da shi in kai umarni ko in kai hani. Har da yake inda yake ce mai Ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahalan la amruka fil qadiyyati ma adalta. Naga kaman dukiya ka fifita akan ilimi ko ci, na rantsi da ubangijin da ranka ke hannunsa, baka yi adalci ba cikin wannan hukuncin naka. Ai la in rafa al-ganiyyu liwa amalin wa anta liwa ilmika qad rafa'ta. In mai kuɗi zai daga tutar shi ta kuɗi ya kirari, ya kirari, ya faɗi kaza da kaza, kai kuma za ka ɗaga tutar ka ta ilimi kai kirari ka ce ni ke da gado daga wajen manzon Allah. Ulama warasatul anbiya, kai gado ka daga wajen manzon Allah ne kai tsaye. La in jalasa al-ganiyyu ala al-karasi wa anta ala al-kawakib qad jalasta. In mai kuɗi zai zauna kan kujeru na alfarma da karago, kai kan taurari zaka zauna saboda martabar ilimi. Saboda haka alhamdulillah, da waɗannan yan kalmomi nake cewa Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi kuma ya yawaita mana irin ku a waɗannan angoni namu a cikin wannan ɗariƙa ta mu ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma bai zama abin ban mamaki ba don an ga jika malam ɗanka da ya zama haka. Zurriyatan ba'duha min ba'd. In ka koma annaba za ka ji ƴan uwan juna ne, ko ba ka ba? To haka nan ba mamaki dan ɗan malami ko jikan malami ya zama malami, ba mamaki a wannan. Saboda haka da waɗannan yan kalmomi, aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.